Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Amfanin shan kanumfari da madara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma insha Allahu mun kawo muku wani sirri na amfanin na kanumfari da kuma madara. Da yawa mutane suna neman magani ne, amma sai su tsallake asalin magani su tafi neman wani abu da babu sani a kan shi. A yau insha Allahu zan sanar da ku biyu daga cikin amfanin shan garin kanumfari da madara ta ruwa ko kuma nono. Na farko, yana magance matsalar saurin kawowa. Matsalar saurin kawowa matsala ce da take damun mafi yawancin magidanta a wannan lokaci, musamman ma waɗanda ba su da manyan shekaru, wanda hakan a tare da su babbar illa ce da kuma barazana a zamantakewarsu da abokan zamansu. Na biyu, matsalar infection. Infection wanda aka fi kira da sanyin mara, shi ma yana daga cikin ciwukan da ke damun jama'a mata da maza, 'yan mata da zawarawa, kai har da matasa. Shin ta wace hanya za a iya magance waɗannan matsaloli da kanumfarin? Za a nemi na farko garin kanumfari, na biyu madara ta ruwa mai kyau ko kuma nono mai kyau. Za a samu garin kanumfari rabin ƙaramin cokali, a zuba a cikin ƙaramin kofi na madara ta ruwa ko nono, a juya sosai sannan a sha. Ana sha ne sau ɗaya a rana tsawon kwanaki 3 kacal. Insha Allahu za a ga canji sosai.